Abin da ita cibiyarmu ta yi bincike, musamman a binciken da muka yi akan a duk cikin sanatocin da suke tarayyar Najeriya, akwai Sanata Ibrahim Lamido. Kusan ya fi kowane sanata yin abin da ya dace a matsayinsa na sanata mu a gurinmu, a matsayinmu na shugabannin wannan cibiya. Sanata Ibrahim Lamido, ita cibiya ta yi bincike da kuma ainihin report da ta karɓa daga tsakanin yankin Sokoto, Zamfara da kuma a Kebbi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Dr. Bashir Shehu, Executive Director, Africa Center for Civil Rights, Social Justice and Good Governance Kano, wato cibiya mai tabbatar da demokuraɗiyya da kuma shugabanci na gari.
To Bashir Shehu, da me kake tafe?
Ina tafe da abubuwa kamar guda uku. Na farko, ita wannan cibiya tana bincike akan ainihin shugabanci da kuma tabbatar da shugabanci na gari a arewa da ma Najeriya baki ɗaya. Saboda haka wannan abin da ya kawo ni shi wannan gida mai albarka, domin mun yi taro a satin da ya wuce a nan Bristol Palace Kano, inda muka yi taronmu da muka saba duk shekara.
To me ya gudana a taron ko kuma me ya ƙunsa?
Mun gudanar da ainihin maƙaloli daban-daban da suka shafi dimokuraɗiyya da kuma ci gaban arewa. Duba da cewa za ga arewa a kusan tana nema ta zama koma baya akan al'amuran ainihin dimokuraɗiyya da kuma yau da kullum. So wannan ya sa muka haɗa gwiwa da sauran ƙungiyoyi irin namu domin ainihin mu gudanar da muƙala da kuma taro na musamman, wanda ita wannan cibiya wanda ke ƙarƙashin shugabanci na, dama muna wannan taron domin mu faɗakar da mahukunta da kuma ainihin yabawa a wasu wanda suka yi gwarzon namiji, suka yi ƙoƙari wajen da tabbatar da shugabanci na gari da kuma yin abin da ya dace a wannan ƙasa tamu ta Najeriya mai albarka.
To a wannan ƙungiya taku, tun da ka ce tana tsayawa ta hanga, ta duba, kuma ta tace, ta zaƙulo waɗanda suka yi nagarta ko kuma suka yi abin bajinta. Kamar waɗanne mutane a yanzu haka kuke ganin cewa sun cancanci yabo daga wannan ƙungiya taku?
A wannan muƙala da muka yi a satin da ya wuce, mun zaƙulƙulo mutane aƙalla wajen guda huɗu daga arewacin Najeriya. Amma abin da ita cibiyarmu ta yi bincike, musamman a binciken da muka yi akan a duk cikin sanatocin da suke tarayyar Najeriya, akwai Sanata Ibrahim Lamido. Kusan ya fi kowane sanata yin abin da ya dace a matsayinsa na sanata mu a gurinmu, a matsayinmu na shugabannin wannan cibiya. Sanata Ibrahim Lamido, ita cibiya ta yi bincike da kuma ainihin report da ta karɓa daga tsakanin yankin Sokoto, Zamfara da kuma a Kebbi, that is wannan area. So mun karɓi report kuma mun je Sokoto domin ziyarar gani da ido. Domin shi wannan sanata, Sanata Ibrahim Lamido, akwai abubuwa daban-daban daban da ya yi na ciyar da al'ummarsa gaba. Musamman idan ka tsaya ka duba, mun je Usman Dan Fodio University, inda muka yi ainihin interview ɗalibai daban-daban da suke karanta kwasa-kwasai daban-daban a ita wannan jami'a. Wanda kusan interview ɗin da ita wannan cibiya ta yi, ta yi interview da aƙalla mutum 28, masu random kenan. Kowa zai ce maka Sanata Ibrahim Lamido shi ya biya masa ainihin kuɗin makaranta. So wannan abun ya ƙayatar da ita wannan cibiya ƙwarai da gaske, matuƙa gaya. Saboda haka wannan ya sa. Sannan na biyu, mun je akwai wani gari da ake kira Gwadabawa, shi ma a cikin ainihin Sokoto East, inda shi wannan bawan Allah yake wakilta. Akwai ICT a lab da shi ya gina. So wanda kusan a tracking da muke na budget system da kuma constituency project da muke yi, musamman ga sanatocin arewa, za mu ga cewa kusan ba wani Sanata Barau ya yi something a Kunci, something like that, amma ban je mun gani ba. Amma dai wannan quite alright, mun je mun gani. Sannan na biyu, idan ka tsaya ka duba jihar Sokoto, musamman a East da Isa Local Government da wasu ainihin ƙananan hukumomi wanda shi wannan Sanata Ibrahim Lamido yake wakilta, za ga cewa yana fama da matsalar tsaro. Akwai issue da ake samu na matsalar tsaro.
Musamman sace-sace da kuma ayyukan 'yan fashin daji, 'yan bindiga. So amma duk da waɗannan matsaloli na rashin tsaro, shi Sanata Ibrahim Lamido ya yi matuƙar ƙoƙari wajen ainihin ba da wani tallafi na musamman da kuma ƙarfafawa ainihin matasan wannan yanki da yake wakilta cewa da sana'o'i da kuma abubuwa daban-daban. Misali, akwai wasu mutum biyar, akwai wata jami'a da muka je ita a North West University, wata jami'a ce, private university ce. Akwai ɗalibai guda uku da muka yi, mun yi interview da wasu ɗalibai, su mutum uku muka yi interview da su, wanda private university ce, mutum biyar ne shi Sanata Ibrahim Lamido ya ainihin ɗauki ɗawainiyarsu na sponsorship ɗinsu tun daga level 1 zuwa level 4. So kaga wannan abun a yaba masa ne, abun ci gaba ne. Sannan idan ka za ka duba, akwai takarda da ni a matsayina na shugaban ita wannan cibiya, dama mun yi ƙaurin suna wajen ainihin koyawa matasa sana'o'i, saboda yanzu lokaci ne da ya kamata a ce matasa su ɗauke kansu daga cewa mutum zai gama karatu ya je ya
Amma shi wancan sanata da kake ta jero irin abubuwa da kuka kalla kuka ganin cewar ya dace akan wato ƙungiyar ku ta karrama shi ko kuma ta nuna shi a matsayin gwarzo. Wasu ba za su kalli abin, watakila a iya cewa duk sanatocin da ake da su a Najeriya, ko dai kun fara da shi ne kuke ganin cewar ya cancanta, ba ku nutsa kun ga sauran sanatoci ba?
Kamar yadda na maka bayani tun farkon bayani na a taron da muka yi a satin da ya wuce, yana ɗaya daga cikin wanda muka karrama, domin akwai ainihin civil society a group guda uku wanda su ma sun ba da report, sun ba mu report. So haka yi muka zo muka yi ainihin muka zama cewa mun yi ittifaki cewa mun tsaya akan wannan sanata ɗin, duk da cewa farawa muka yi abin da ake kira monitoring and evaluation unit na ita wannan center ɗin. So haka muka ce to lallai lallai a ƙarfafa wannan sanata gwiwa ya ci gaba da irin abubuwa da yake masu kyau, wanda yake masu inganci, da kuma shugabanci, nagartaccen shugabanci da yake samarwa a wannan yankin. So wannan shine ya samu har muka karrama shi. Amma ko lokacin muka karrama shi bai samu damar zuwa ba, kamar yana can Saudiya wajen sauke farali. Wannan kenan. Sannan ba wai siyasa ba ce ita wannan cibiya, cibiya ce, ba wai jagaliyanci muke yi ba.
Kowa kuka ga ya cancanta ko kuma ya yi abin bajinta za ku iya karrama shi.
Ƙwarai kuwa, domin kamar yadda nake gaya maka, akwai abin da ake kira ainihin stage ne guda uku. Na farko akwai abin da muke kira assessment unit na ita wannan cibiya. Sannan akwai abin da ake kira monitoring and evaluation unit na ita wannan cibiya. Sannan kuma akwai abin da ake kira research and documentation unit na ita wannan cibiya. Kowanne zai kawo report ɗinsa, kuma kowanne yana aiki independent, in a very independent way. Ka fuskance ni? So misali, idan assessment unit za su ba mu, can za su ba mu, can za su ba mu, za mu haɗa. Sannan za mu tura da abin da ake kira external report, wanda za su tura sai yaya ga report ɗin da muka samu akan wani bawan Allah kaza kaza da sauransu. Then za su duba, za su ba mu report. So kaga ba wani wanda ainihin ya sha bamban a duk ainihin report ɗin da suka ba mu, tunda ita cibiya ce kuma da ilimi ake abubuwan nan, akwai tsari na yanayin yadda ake abubuwan nan. Saboda haka ba wai kara zube ake ba, akwai abubuwan da muke yi. Saboda haka in a very logical way da za mu yi tabbatar da abu, yes, gashi real ainihin, ba wai mu zuƙe ta malla ba, ko kuma ainihin mu ƙirƙiri wani abu wanda zai zo ya zama cewa shirme ne, ko kuma ga yadda tsarin yake. So shi Sanata Ibrahim Lamido, kamar yadda muka yi na faɗa a farkon jawabi na, mutum ne, sanata ne a cikin sanatoci guda 109 da muke da su a ainihin Green Chamber.
To amma baya ga 'yan siyasa ko kuma mutanen da kuke ganin cewar sun yi abin bajinta, wani yunƙuri kuke domin ganin cewar abubuwa waɗanda suka shafi arewa ko kuma tallafawa matasa domin ganin cewar sun zama manyan gobe, watakil su ma yanzu sun zo ana damawa da su?
Kamar yadda na gaya maka, ita wannan cibiya ba wai iya siyasa ta tsaya ba. Misali, kamar yadda na gaya maka da na rubuta takarda shi ga wannan sanata ɗin, akwai report da muka bashi, muka ce to dukka waɗannan matasan da suke shi wannan yankin cewa akwai matsala na rashin aikin yi, domin da yawa matasa sun yi karatu suna jiran gwamnati ta ba su aikin yi. Sai muka rubuta takarda, to ya kamata a mai girma sanata, Lallai lallai a duba future ɗin matasan nan, domin akwai matsala ta rashin aikin yi. Saboda haka muka rubuta wannan takarda kuma ya karɓa. Za mu koya matasa, mun bashi ma da muka rubuta muka bashi kuma mutum 100 wanda za mu koya musu ainihin sana'o'i daban-daban, abin da ya kama daga kwamfuta, abin da ya kama da online digital marketing, abin da ya kama sana'o'i daban da yin POP da yadda ake haɗa ainihin fenti na mota. So kaga don sana'o'i ne wanda ko da na je China za ga cewa 'yan ƙananan yara ne za ka ga suna haɗa ainihin fentin mota, suna da factory da abubuwa da sauransu. Ka gane, ba su dogara da cewa a'a, su gama karatu mutum ya zo yana ƙafafa yana da takarda ya ce shi sai gwamnati ta bashi aiki ko na abu. So sanata ya karɓa, mun bashi mutum 100, shi ma ya ƙara ainihin mutanensa. Za mu je za mu koya musu sana'o'i daban-daban domin matasa su dogara da kansu. So kaga wannan abun a yaba masa ne. Kuma abin da muka ƙara ya ja hankalinmu da muka je a wato hukumar farin kaya, wato Nigerian Security and Civil Defense. So haka mun je ziyara ta musamman gani da ido, wanda kuma muka yi bincike na ƙwaƙwaf. Saboda haka muka ga cewa akwai mutum 11 da shi wannan sanata ɗin ya sama musu aikin yi. So haka despite a cikin mutum 11 ɗin nan, kaga ba ƙaramin ƙoƙari yayi ba. Amma idan yanzu ka koya wa yara sama da mutum 400 aiki a wato sana'a wanda su dogara da kansu, ba wai sai sun ainihin jira gwamnati ta ba su aikin yi ba. Kaga wannan abu ne kyau kuma abu ne wanda ya dace, wanda ita wannan cibiya ta kalli abun a ma'auni na ilimi da kuma ma'auni na abin da ake kira a turance human development. Domin duk sanda ka ba wa mutum sana'a, ka koya mutum sana'a, ya samu abin da zai ciyar da kansa, da zai dogara da kansa, wanda ma yake ya raɓe shi ya taimake shi. Saboda haka kaga wannan abun a yaba masa ne, kuma abu ne mai kyau, kuma ita santa tana alfahari da shi. Sannan sai abu na gaba da ka tambaye ni akan issue na baya ga 'yan siyasa. Wato idan ka ka duba, akwai wato wani bawan Allah shi ma wanda yake a jihar Yobe. Shi wannan bawan Allah a jihar Yobe yake, shi ne ainihin sakataren gwamnati na jihar Yobe, wato da ake kira dattijo ne da ake kira Baba Malam Wali. So kaga yana koyi da wasu halaye masu kyau na gwamna na wannan jiha, domin shi ƙudurin gwamna na Yobe, wato Honorable Mai Mala Buni, saboda ka ya taimakawa jiharsa, kuma yana ƙaunar jiharsa, kuma yana abin da ya dace. Kuma sai ɗauko dattijo wanda ya san abin da yake, wanda wato ya zama wato direban yadda aka tafiyar da gwamnati, yake taimakawa ainihin shi mai girma gwamna, wato Baba Malam Wali.
To, wani saƙo ne kake da shi a ƙarshe saboda
A ƙarshe, saƙon da nake da shi, na farko ina son duka 'yan siyasar mu da Allah su koyi ainihin wannan halaye masu kyau na shi wannan Sanata Ibrahim Lamido, domin shi Sanata Ibrahim Lamido yana ba da gudunmuwa wajen ciyar da yankinsa gaba da kuma matasan yankin, domin matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Saboda haka shi Sanata Ibrahim Lamido a haƙƙon yana ainihin taimaka matasa domin su ga sun dogara da kansu. Wannan shine akan tsarin da muke. Ina kuwa fatan alkhairi.